Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske.
Kashi na 12.
Ban sanya za ka ɗauki maganar ba, amma na san cewa Habibi ya yanke shawarar ne don hango mafita a gare ka. Ko da ba yanzu ba, wataƙila nan gaba. Ya dakata yana sauke numfashi. Jamal ya shiru yana ci gaba da kallon gefen fuskarsa. Go straight to the point. Me ya faru ko yake shirin faruwa? Tauƙir ya girgiza kansa. Ba wata magana ba ce babba. Kawai dai Habibi ya yanke shawarar kai ka rehab na wasu 'yan watanni. Saboda yana tunanin wataƙila zamanka a can zai sa ka daina wa'annan ɗabi'un naka. Ya kai ƙarshen magana yana juyowa tare da kallon Jamal ɗin da ya shiru kawai. Tun Tauƙir na tsammanin jin amsa sa har ya fidda rai. Yana shirin sake masa wata magana ya ji ya ce, tsawon wata nawa? Sai da Tauƙir ya ɗan yi shiru yana kallon reaction ɗinsa kafin ya ɗaga kafaɗansa kaɗan. Ban sani ba, abu ɗaya na sani shine ba za ka daɗe a can ba. Ok, kawai Jamal ya ce yana gyaɗa kai tare da shafa fatar bakinsa da hannayensa. Amma dai kun san da hankali na ko? Tauƙir ya kalle shi da mamaki. Babu wanda ya ce baka da hankali, Jamal. We all know that kana da hankali. Jamal ya jingina da fuskar gadonsa yana faɗin, to me yasa rehab? Ai da ko wani gurin ne sai na je na huta. Saboda can ɗin akwai tsaro. Ba za a barka ka sha wasu kayan gusar da hankali ba. Murya Umma ta bashi amsa. A tare suka kalle ta shi da Tauƙir. Tsaye take a bakin ƙofar ɗakin tana kallon su. Suna haɗa ido da Jamal ya saurin sunkuyar da kansa. Dan tun bayan sauyawar ɗabi'unsa ya koma sirikinta. Ko da wasa baya so su haɗa ido, don kunyarta ce take kama shi. Baya so ta ji kamar bata yi masa tarbiyya mai kyau ba. Shi kansa baya son wannan rayuwar da yake yi, ba a saransa yake yin komai ba. Tauƙir ya miƙe tsaye a sanda Umma ta shigo ɗakin. Rehab shine inda ya fi dacewa da zamanka. Shiru bai ce komai ba, kansa a ƙasa. Zuciyarsa na bugawa da matsanancin ƙarfi. Bayan abin da kai yau, ka san cewa iyayenka sun yi fushi da kai. Don haka ka je ka samu kowa a cikinsu ka ba su haƙuri. Umma ta yi magana tana kallon Jamal bayan kuma da Tauƙir take. Tauƙir ya jinjina mata kai, sannan ya juya ya fice ya bar ɗakin. Umma ta samu kusa da Jamal ta zauna tana kallon sa, amma shi kuma ya ƙi yadda su haɗa ido. Jamal, ta kira, Jamal ya shiru ya kasa amsawa. Ka yadda ka je rehab ɗin nan dan Allah. Umma ta faɗa cikin rawar murya, kamar mai shirin yin kuka. A kiɗime Jamal ya kalle ta. Bata fara hawaye ba tukunna, amma idanunta ya cika da ƙwalla. Sai dai kuma shi a sanda idanunsa ya sauka cikin nata, nasa hawayen suka zubo. Da sauri ya matsa kusa da ita yana girgiza mata kai, ya kamo hannayenta.
Dan Allah Umma karki kuka. Ni fa bakin amincewa ne ba. Na amince wallahi. Ko wuta kika ce da faɗa zan faɗa Umma. Amma dan Allah karki min kuka. Bana so na ƙara lalacewa fiye da haka.
Da sauri Umma ta rungume ɗanta tana hawaye. Ita tafi kowa sanin Jamal, kuma kaf cikin 'ya'yanta babu wanda take da kusanci da shi sosai kamar shi. Ko Tauƙir bai kai Jamal kusanci da ita ba.
Ki yafe min Umma, ki yafe min saboda ina yawan saka ki kuka. Wallahi Umma ba yin kaina ba ne. Haka kawai nake jin ina buƙatar aikata saɓon Allah. Idan ba aikata ba sai na ji kamar raina zai bar gangar jikina. Amma wallahi Umma na rantse miki da girman Allah bana son wannan abubuwan da nake yi. Ki yafe min.
Sakinsa tai tana share masa ƙwallon da ta bata kyakkyawar fuskarsa irin tata. Allah ya shirya mana ku, Allah ya muku albarka. Kansa ya kwantar a kafaɗarta yana jan ajiyar zuciya kamar mace. Umma ta ɗaga kanta tana haɗiye ƙwallon da take son ziraro mata. Tauƙir na fita daga ɗakin Jamal ya nufi ɓangaren ɗakunan iyayensu. A balkoni ya hangi Dadi, da haka kai tsaye ya nufi wurinsa. Kansa a ƙasa ya tsaya kusa da shi. Dadi, ya kira amma shiru, da haka ya ɗago da kansa ya kalli fuskarsa. Dadi, ya kuma kira, amma ko gezau Daɗin bai yi ba, bai ma san yana gurin ba, kawai ya tsunduma cikin duniyar tunanin da ya saba, amma kuma yau tunanin ba na Rahina ba ne, shi kansa bai san me yake tunani ba, jan an taɓa shi yasa ya saurin juyowa, idanunsa ya sauka akan Tauƙir. Dadi, dama na zo na baka haƙuri game da. Haka ya shiga bashi haƙuri kansa a ƙasa, amma har ya gama ya bar gurin Dadi bai ce masa ƙala ba, dan babu buƙatar ya ce ƙala. Shi san ma bai ga laifin Tauƙir akan abin da ya ba. Ko da Tauƙir ya gama bawa Dadi haƙuri sai ya nufi ɓangaren Abi. Ƙofar ɗakinsa ya ƙwanƙwasa sau biyu, ya tsaya yana jiran a buɗe. Sai ya tsinkayo murya Amma na faɗin, shigo. Kamar wanda aka yi wa dole, ƙofar ya buɗe ya shiga ɗakin. Zaune take akan sofa. Abi na zaune kusa da ita, yayin da Kabir ke zaune kusa da Amma yana rubutu a littafinsa. Abi ya aje newspaper da ke hannunsa yana gyara zaman gilashin idanunsa. Mamaki kwance akan fuskarsa. Zaman sai ya gyara yana faɗin, Tauƙir. Na'am Abi. Ya amsa kansa a ƙasa. Zauna mana. Ya faɗa yana nuna masa kujerar da ke kusa da shi. A lokacin Amma ta kalli Kabir. Lokaci ya ƙure Kabir, ka je ka kwanta.
Na san su Bobo ma sun yi bacci. To amma, ya faɗa yana miƙewa tare da haɗa kan littattafansa. Sai da safe, Abi. Abi na murmushi ce, sai da safe. Sai da safe, Amma. Ita ma tana murmushin ta ce, mu kwana lafiya. Hamma, sai da safe. Taukir ya ɗan murmusa kaɗan yana faɗin, sleep tight. Da haka ya fice ya bar sashen nasu. Sai a lokacin Abi ya gyara zamansa yana duban Taukir. Me ke tafa da kai, Junior? Taukir ya sosa kansa. Haƙuri na zo na baka akan abin da ya faru ɗazu. Abi ya yi murmushi. Da aka yi laifin me? Ai babu laifin da kai, Junior. Ka yi abin da ya kamata a ce ka yi tuntuni. Abu ɗaya kai wanda ban ji daɗinsa ba, amincewarka da farko. Ban so ka amince da farko ba bayan ka san baka son Dina. Kansa ya sunkuya cike da girmamawa. Tuba nake, Abi, amma insha Allah zan kiyaye nan gaba. Allah ya maka albarka, zaka iya tafiya. Ya miƙe yana masa sai da safe. Daga nan kuma ɓangaren Baffa Muzammil ya nufa, shi ma haƙurin ya je ya bashi kafin ya isa ɓangaren Abba. Bayan ya bada haƙuri, Abba ya ce da shi ya kamata ya gabatar masa da wanda ya ce yana so, kafin iyaye su shiga maganar. Kuma bayan wannan maganar ya jima a ɓangaren Abban suna tattaunawa akan tafiyar Jamal, kafin suka yi sallama ya dawo ɗakin sa ya kwanta. Yana limshe idanunsa fuskarta ta shigo cikin kansa. Idan nasa ya buɗe yana murmushi. Sai ya ji yana son yin magana da wani game da ita, amma ba Asad ba. Dan Asad sai dai ya cika shi da shirman mantuwarsa. Saif kuwa zafin ransa ya yi yawa. Da haka babu wanda zai iya magana ta da shi face Rafiq. Wayarsa ya janyo yana kira Rafiq ɗin. Ko kafin ya tuna da shakulatin ɓangaren da Rafiq yake yi da wayarsa, har ya ɗaga kira. Abin ya bashi mamaki. Ram, ya kira muryarsa ɗauke da kokwanto. Daga ɗaya ɓangaren Rafiq ya dariya, dan ya san me ya saka Aga a kokwanton. Na'am Aga, ya amsa muryarsa ɗauke da raha. Miƙewa zaune ya waya a kare a kunnensa. Me ya sauya min kai haka, Ram? Rafiq ya murmushi, Nadira. Ya kira sunan kai tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rafiq, wai kai ne ka fara soyayya? Yau wace rana? Gaskiya za a yi ruwan sama har da kankara. Kai daga jin muryarsa ka san cewa yana cikin raha, dan yadda yake murmushin ma kaɗai ya isa ya tabbatar maka da haka. Ko sanda suke jami'a Rafiq bai taɓa budurwa ba. Hasali ma shi ko zancen 'yan mata baya yi. Babu abin da ya haɗa sabgarsa da 'yan mata. Bayan tsawon wani lokaci, yau wannan mutumin ne yake faɗin cewa wata budurwa ta sauya shi. Wace mai sa'a ce wannan? Rafiq ya sosa tatu ɗin wuyansa yana murmushi. Maƙociyar mu ce. Tauƙir ya fita daga ɗakinsa ya shiga balkoni, tsantsan farin ciki mamaye da fuskarsa. Wallahi na kasa yadda, Ram. Wai kai ne ka fara soyayya? Ni fa na yi zaton ba za ka taɓa yin budurwa da kanka ba sai an maka. Kai faran baka da budurwar da ta wuce laptop. A wannan karar Rafiq dariya yayi. Ni kaina na kasa yadda a ga. Da da farko da nake ganin ta na ɗauka burge ni take yi. A hankali na gane cewa soyayya ce. Tauƙir ya saka hannunsa na hagu a cikin aljihun wandonsa. Yana gyara riƙon da yawa wayar da hannunsa na dama. Dama haka abin yake, my man. Fatan dai ka faɗa mata. Rafiq ya girgiza kansa yana faɗin, ban faɗa mata ba har yanzu. To me kake jira, man? Ka je ka faɗa mata tun kafin lokaci ya ƙure. A matsayina na shugabanka a soyayya, ina mai baka shawarar sanar da ita tun kafin ka makara. Rafiq ya sauke numfashi. A ga ka san waye Ram, bana gaggawa a komai. Na fi so na bi komai a hankali. Na fara sanin wace ce ita kafin da kai ga sanar mata sirrin zuciyata. Bana so a karya min zuciya kamar yadda Nuwaira ta yi maka. Tauƙir ya fitar da hannunsa daga aljihu yana sosa bayan kunnensa, ya daga kansa sama. Kana da gaskiya, Ram, amma ni ma yanzu na sake buɗe ƙofar zuciyata. Bayan wani dogon lokaci na ƙara bawa soyayya damar jan ragamar rayuwata, kuma ina da yaƙinin cewa a wannan karan ba zan faɗi ba. Amma na ji daɗin wannan batu naka a ga. Daga ƙarshe dai ka karɓi shawarar da nake baka akan ka yadda ka bawa Dina zuciyar. Ba Dina ba ce, Ram. Ya yi saurin katse shi tun kafin ya gama maganar. Cike da mamaki Rafiq ya ce, ban gane ba Aga, what are you trying to say? Rafiq ya limshe idonsa, fuskarta na kai kawo a cikin tunaninsa, ya girgiza kansa. Ba Dina ba ce, ya maimaita. Rafiq ya gyara zamansa, mamaki ya ƙi barin fuskarsa mai cike da gashi. Wata ce daban. Ko samu matsala da Dina ne? Ko kaɗan, Ram. Sanin kanka ne Dina ba irin matar da ta dace da ni ba ce. Rafiq ya gyaɗa kansa. To yanzu ya za a ka faɗa wa iyayenku wannan maganar? Tauƙir ya buɗe idonsa. Na riga na faɗa musu gaskiya. Na faɗa musu cewa ba zan iya auren Dina ba. Amma ka san cewa Dina ba za ta so hakan ba. Ya kake so na yi, Ram? Na cuci kaina ta hanyar auren Dina alhalin na san ba son ta nake yi ba? Rafiq ya girgiza kansa, ba haka nake nufi ba. Look, ban kira ka saboda mu tattauna matsalar Dina ba. Na kira ka ne saboda in maka magana akan sabuwar budurwata. Aga, Rafiq, wace ce wannan yarinyar ne? Murmushi yayi sannan ya shiga bashi labarin haɗuwarsa da Diya Shula da yanda yake jin santa a ransa. Makoko. Diya. Zaune take a rumfa tana girki a kan risho.
A zahiri hannunta na dama na juya ludayi a cikin miyar da take yi, amma a baɗini tunani ne fal a ranta. Daga jiya zuwa yau ta saka abubuwa da dama wanda ba za ta iya lissafa su ba. Tsabar tunani ya mata yawa, ji take yi kamar kanta zai fashe. Shola! Shola! Ta ji Papi na kiran sunanta, da haka ta juya da sauri tana kallonsa. Dan zuwa yanzu jikinsa ya tsananta. Suna buƙatar su kai shi asibiti, amma ba su da kuɗin zuwa asibitin. Kwance yake akan tabarma. Kai da ganin fuskarsa ka san cewa yana cikin halin ciwo, dan ya ƙara ramewa. Tsufa da talauci ya sa shekarunsa sun ƙara bayyana. Ba ni ruwa, ya faɗa cikin harshen Yarbanci. Diya ta miƙe tsaye tana faɗin, Odara. Ɗaki ta shiga inda ta iske Gigina zaune akan da duma tana sallah. Ruwa ta ɗibar Papi a kofin roba, sannan ta fito ta zauna a kusa da shi. Hannunta na dama ta sa ta tallafo kansa, sannan ta yi amfani da hannunta na hagu ta kara masa kofin a baki. Bata janye kofin ba sai da ya ce ya ƙoshi. Ka ƙoshi, Papi? Ta tambaya don tabbatarwa. Kansa ya gyaɗa mata yana murmushi. Ita ma ta mayar masa da martanin murmushin yaƙi, sannan ta yunƙura za ta tashi. Ya yi sauri ya kamo hannunta da bata riƙe kofin da shi ba. Hakan ya sa ta fasa tashin. Ta zauna kusa da shi tana kallon fuskarsa. Har zuwa lokacin hannunta na cikin nasa. Diya Shola. Ya kira sunanta cikin murya mai ciwo. Murmushi tai tana kallonsa. Na'am Papi. Allah ya miki albarka. Murmushin ta ƙara yi kafin ta amsa da amin. Sannan ta miƙe ta koma ɗaki. Da iske Gigi zaune tana tunanin da ya zame mata jiki a satin. Zama ta kusa da ita tana kallon ta. Gigi. Gigi ta yi firgit ta kalle ta tana faɗin subhanallahi. Saboda yadda zuciyarta ta buga da matsanancin ƙarfi. Ko makaho ya shafa ya san cewa tana cikin damuwa. Kuma damuwa ba ta komai bace face Lazarus da ke kai kawo a gidansu. Yana jaddada masa abin da ka iya biyo baya idan har ba su tilasta Shola ta amince da aurensa ba. Ko ɗazu da safe bayan Shola ta tafi aiki sai da ya zo. Ga kuma jinyar mijinta da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ganin tana shirin ƙara koma cikin kogin tunanin da ta fito, ya sa Diya ta yi saurin kamo hannunta. Tana kallon fuskarta ta ce, "Don Allah Gigi, faɗa min abin da yake faruwa." Ta faɗa da harshen Yarbanci. Gigi ta sauke numfashi tana sauke idanunta ƙasa. Ko me zai faru ba za ta taɓa faɗa wa Diya abin da yake faruwa ba. Abubuwan da ke kanta ma kaɗai sun ishe ta. Ko kaɗan Diya, babu komai. Yanzu Gigi ba za ki faɗa min abin da yake damun ki ba? Ta tambaya tana son haɗa idanta da na Gigin da ta sunkuyar da kanta ƙasa. Kwalla na shirin cika idanta. Gaskiya nake faɗa miki Shola, babu komai. Diya ta gyaɗa kanta. Idan da wanda zai ba da labarin kafiyar Gigi, to a bayanta yake. Ba ta jin ko Papi zai iya ba da wannan labarin. Tunda har ta kafe akan ba za ta faɗa mata ba, to ba za ta faɗa ɗin ba. Da haka ta miƙe tana faɗin, shikenan Gigi. Daga haka ta fice daga ɗakin. Gigi na bin bayanta da kallo. Tabbas ba ita ta haifi Diya ba, amma ita ta shayar da ita tun tana ‘'yar ƙarama. Kowace ɗawainiya da tarbiyya ita ta bata. Ƙwallon idonta ta goge tana ci gaba da yin addu'o'inta akan neman mafita. Shola ta fita ta ci gaba da yin girkinta, ranta na mata ba daɗi. Da haka har ta kammala. Ko da ta tambayi Papi ko zai ci, sai ya ce mata a'a. Da haka ta zuba wa Gigi nata, ta miƙa mata ɗaki. A sanda ta fito daga ɗakin ta ga Ikene ya dawo. Yana zaune kusa da Papi suna hira. Ikene, ka zo ka ɗauki abincinka, na kammala. Kansa ya gyaɗa sannan ya taso ya ɗauki abincin. Ita kuwa kasa cin abincin ta yi. Don haka sai ta fice daga gidan, ta koma can ƙarshen yankin nasu, ta zauna tana sake-saken da ba zai kai ta ba. Waƙa ta jiyo tana tashi daga can nesa, ta cikin tarin hayaniya da hargagi da kuma sautin abin da ba a rasa ba a yankin nasu. Don ko tsakar dare ka zo Makoko ba za ka rasa ƙara ko sautin wani abu ba. Unguwa ce mara fasali da siffa. Yanayin yadda ya rera waƙar, kalaman da ya amfani da su gurin rera waƙar, kiɗan waƙar da ma komai na waƙar, yana tuna mata da haɗuwarta da shi, yanda ya riƙe ta, yanda ya goge mata ruwan fuskarta, yanda ya kira sunanta da yanda ya bata haƙuri. Ba tare da ta sani ba murmushi ya subuce akan kyakkyawar farar fuskarta. Hannunta na dama ta ɗaga inda hankacif ɗin da ya bata yake ɗaure. Tun bayan sanda ya bata shi take ɗaure da shi a hannun nata. Aƙalla zai bata wani ƙwarin gwiwa da sabon fata. Hancinta ta kai kan hankacif ɗin ta shinshina. Ƙamshin turaren da ta ji a jikin sararin na maƙale a jiki kamar yanzu ya fesa shi. Kanta ta ɗaga sama tana kallon yadda duhun magariba ke saukowa a hankali. Tarin hayaniyar yankin nasu ya cika mata kunne, kuma ta cikin hayaniyar ta ci gaba da sauraron waƙar tasa, har ta ji bacci na shirin kwasarta a wurin. Grotech, New York, USA. Rafiq. Zaune yake a ofisinsa yana ɗaura ƙarafunan wani robot da ɗaya daga cikin abokan aikinsa ya kawo masa akan ya taimaka masa, yayin da abokin aikin nasa ke zaune a gefe guda yana kallonsa. Sai sau ne kawai matsala ko akwai wani gurin bayan shi? Ya tambaya yana kunna robot ɗin. Matashin baturen da ke zaune akan kujera ya gyara zamansa. Moto ɗin kafar ma baya aiki.
Kansa ya gyaɗa yana sosa tattoo ɗin wuyansa, kafin ya kai hannunsa kan gwiwar robot ɗin. "Ram, me ya samu kafata?" Dan gajeren robot ɗin ya tambaya yana jujjuya kansa na ƙarfe. Rafik ya murmushi. Ya san robot kamar yunwa cikinsa, ya san su da zarar zance, musamman ma a yanzu da ake haɗa su da AI, wato artificial intelligence. Don haka ya kai hannunsa kan switch ɗinsa ya kunna. Nan take hasken da ke kawowa ta gurin da yake a matsayin idanun robot ɗin ya ɗauke. Rafik ya ciro moto ɗin da Elijah ya saka wa robot ɗin nasa a ƙafarsa. Ya dudduba motan kafin ya ce, "Elijah, a ina ka samu wannan?" Elijah ya kalli moto ɗin yana faɗin, "A shagon Richard na siya last week." Daga nan inda yake Rafik ya cilla moto ɗin cikin dustbin yana girgiza kansa. "Elijah, wannan motan ba mai kyau bane. Buɗe wancan chest drawer, zaka ga wani box na ƙarfe, an rubuta motors a samansa, ka ɗauko min." Ya faɗa yana ɗaɗɗaga kafar robot ɗin ya kunce ta. Elijah ya miƙe ya buɗe chest drawer. Ya ga tarin ƙananun robot parts, irin small cameras, sensor, notuka da dai sauransu. Box ɗin da aka umarce shi ya ɗauka ya ɗauko, sannan ya miƙa masa. Buɗewa ya zaro moto mai kyau a ciki, sannan ya miƙa masa yana faɗin, "Ka mayar da shi inda ka ɗauko." Elijah ya karɓa yana faɗin "Okay", ya mayar. Sannan ya dawo ya zauna kusa da Ram yana ganin yadda yake ɗaura ƙafa carefully. Ko da ya gama ɗaurawa sai ya kunna robot ɗin, ya ci gaba da jujjuya kansa kamar ɗazu. "Kira sunan muga?" Cewar Rafik yana jingina da jikin kujerar da yake kai. "Hi now, 35QTY," Elijah ya kira. "Hello Elijah Lucas." "Ka ce ya yi tafiya," Ram ya faɗa. "Yi tafiya mu gani nawo." "Okay." Muryarsa ƙagon ta faɗa, sannan ya shiga taka kafarsa cikin tafiyar robot. A hankali a hankali. Elijah ya miƙe tsaye yana tafa hannuwansa. "Thanks, Ram, don't mention." Ram ya faɗa yana miƙewa. Elijah ya ɗauko nawo ɗinsa ya fita daga ofis ɗin. Rafik ya nufi inda yake ajiyar jar ɗinsa mai ɗauke da hot chocolate. Ya ɗauka ya dawo jikin bangon glass ɗin da ke ofis ɗin. Yana kallon yadda sanyi ke sauka a sassan garin. Kamar yadda ta saba faɗo masa a cikin tunani, haka ta faɗo masa yanzu ma. Ya yi murmushi. Dan zuwa yanzu alaƙa mai ƙarfi ta fara shiga tsakaninsa da ita, kuma ya riga da ya san cewa ita ma ta san yana son ta. Dan a aikace yake nuna hakan. Ƙawazucinsa ba zai bashi ya ɓoye sansa ba. "Ram," Abdulrahman da ya shigo ofis ɗin ya kira. A hankali ya juya ya kalle shi, sannan ya dawo da dubansa kan glass ɗin. Saboda Abdulrahman ɗin da ya soma takowa zuwa gare shi. "Zuwa yanzu ya kamata ka bada siffar humanoid robot ɗinka. Don jiya Sir Thomas ya ce akwai kayan da za a yi masa zuwa nan da next week. Kaga idan ka bada siffar da kake so sai a kawo muku tare da shi." Rafik ya ɗan juya kaɗan yana so sauyansa. "Kuma haka ne, ba damuwa insha Allah. Zan samu lokaci na zana siffar fuskar." Abdulrahman ya masa ɗan guntun murmushi sannan ya fice. Kasancewar yau ba a kekensa ya taho gurin aiki ba, sai ya hau taxi, inda ya ce a sauke shi a kamfanin ƙera kayan wasa na Ofi. A sanda suka isa lokacin tashi yayi, ma'aikata na ta fitowa daga cikin kyakkyawan ginin kamfanin, kamar waɗanda ake tunkuɗo su, kuma ta cikin tarin mutanen da ke fitowar ya hango ta. Murmushi ya yana kai hannunsa na dama, ya danna wani ɗan ƙaramin switch da ke jikin farin glass ɗin idonsa, wanda idan ka kalle shi, tashin farko cewa za ka yi duk a cikin kwalliya ne, amma a zahiri ba kwalliya ba ne. Madannin rikodin ɗin bidiyo ne, dan bayan ƙara ƙarfin gani, abu na gaba da glasses ɗin Ram kan yi shine naɗa bidiyo mai sauti. Ram kenan, komai nasa ya fita daban da na saura. Nadira na fitowa daga gate ɗin kamfanin su, ta hau titi tana shirin nufa hotel ɗin da suka yi appointment da wani saurayinta. Kamar daga sama ta ji hon ɗin mota a bayanta. Da farko ta ɗauka ba da ita ake ba, sai daga baya ta juya. Akan matukin idanunta ya fara sauka, kafin kuma idan nata ya kai kan wanda yake zaune a bayan motar. A ranta ta ja tsaki tana faɗin, "Talakan banza. Zai fiye maka kyau ka je ka ci da rayuwarka ba ka zo kana bibiya ta ba." A zahiri ko sai ta yi murmushin makirci tana kallon sa a san da ya fito daga taxi ɗin. Ita kanta ta san cewa Rafiq yana da kuɗi, amma ba irin kuɗin da take so ba. Yanayin suturarsa da kuɗin da yake kashe musu, su suka sa ta fahimci lalle yana da ɗan kuɗinsa shi ma. Amma tunda ba shi da kuɗin da zai mallaka masa mota, ba shi da kuɗi a idanta. Ita fa ta fi son irin hamshakan masu kuɗin nan na gani na faɗa, ba kamar Rafiq da yake yawo a keke kullum ba. "Na taso daga aiki ne, shi ne ce bari na zo na ɗauke ki mu koma gida tare." Muryarsa mai cike da kamala da kamewa ta faɗa a sanda ya tsaya kusa da ita. Har zuwa lokacin yana rikodin bidiyon kyakkyawar fuskarta. Da sauri Nadira ta girgiza masa kai. "A'a, ba gida zan je daga nan ba. Za ka iya tafiya kawai." "Me yasa? Ina za ki je?" Ya jero mata tambayoyin yana dubanta. "Wani wuri ne." Ya ɗan yi jim yana son tantance zancenta. "To ko za mu je mu sha kofi ne, daga nan sai ki wuce inda kike son zuwa." Kamar za ta kwalla ihu haka ta kalle shi, takaici na tarnaƙe ta. Akan me zai hana ta zuwa inda take da tabbacin samun miliyoyi? Bayan shi ba zai iya bata ko da rabin abin da za ta samu a can ɗin ba. "Dan Allah," ya faɗa da sigar magiya. Kanta ta gyaɗa, tana kintato hanyar da za ta bi don ta fanshe kuɗin da zai mata asararsa.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.